بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na ɓangaren uwaye mata, wanda da mun tsara ƙarshen kowace wata, yanzu ya dawo farko da tsakiya, Asabar ɗin ƙarshen wata da Asabar ɗin tsakiyar wata ta Musulunci, wanda muke gabatarwa na masu kitabu suna alaman hajji salafiya, unguwar Jugwal, garin Biu, jihar Borno. Duka watannin 11 ne, 11 na Musulunci da 11 na Gregorian. 11 ga watar 11, watar Zulƙa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1443, ta zo daidai da 11 ga watar shida, watar Jun ko Yuni, miladiya shekara 2022. Yadda muka tsara karatun uwaye mata na littafin Asarimul Battar fi tasaddi lissaharatil ashrar na babban malami Al'allama Wahid Abdulsalam Bali. Bali birni ne a ƙasar Indonesia. A kusan dama mun tsara tun daga tafsirin Ramadan, muka yi alkawari yadda kuka nema na za mu riga karanta littafin Asarimul Battar. Goron sallah da muka yi, Sarimul Battar muka yi karatu na ɗaya da na biyu. Sai ƙarshen wata muka yi na ɗaya da na biyu. To sai kuka ce mu mayar da shi kowane sati, muka ce a'a, ba zai yi ba, sai dai mu riga tsallake Asabar ɗaya. In mun yi Asabar ɗin nan, Asabar mai zuwa ba za mu yi ba, sai Asabar na sama. Yanzu Asabar ɗin baya can da ya wuce mun yi karatu na biyu, na uku da na huɗu. To yau insha Allah ta'ala karatun awa 2 na karatu na biyar da karatu na shida insha Allahu, saboda muhimmancin littafin. A duk da za ku ga akwai littattafai da yawa a nan wanda na fito da su, banda Sarimul Battar ɗin, littattafai huɗu, har yanzu akwai cikon na biyar. A dama kowane Asabar da Lahadi muna da karatu da uwaye mata, Women in Da'awa, wanda mun fi shekara muna karatu. Ranar Asabar irin yau muna karatu da su 12 zuwa ƙarfe 1 zuwa azahar. Gobe Lahadi kuma ƙarfe 2 zuwa la'asar, a sati sau biyu. To tun da karatun naku ya zama sai da a riga tsallake Asabar ɗaya ne kawai, to in mun ce za mu rufe karatun su kaf, to za a samu matsala. Shi yasa zaman da muka yi a nan a zahar, mu za mu tashi na gaba ɗaya. Ku in an yi karatun awa 2, wacce take da gaggawa sai ta tafi. Wa man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi kenan. To wa man ta'akhkhara, to wannan shikenan. Ku za mu yi Sarimul Battar awa 2. In mun kammala, muna da karatu da Women in Da'awa a awa 1. Za mu karanta Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad yadda muka saba. Kuma na biyu za mu karanta Nihayatul Alam na Dr. Muhammad ibn Abdurrahman Al-Arifi. Na uku za mu karanta Ɗibbun Nabi. Ɗibbun Nabi littafi na yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda har ma muna ƙoƙarin buɗe na maza, dan na matan ba ma recording ɗin da duniya zai samu. To yanzu muna ƙoƙarin cire na maza ranar Asabar Asabar, wanda za a ɗauka kai tsaye Facebook Live. Sannan kuma na huɗu muna da karatu Riyadus Salihin da su. Sai na biyar tarjamar Alkur'ani mai girma Wanda ina jin ko mun gama Suratun Nur ne, muna Furqan ne, muna menene, to muna Furqan ba, to su ne abubuwan da za a yi. Don haka yanzu za mu yi karatun Sarimul Battar na awa 2. In mun kammala, to wacce take da buƙata a gida an sallame ta, sai ɗaliban Women in Da'awa, sai ko wacce za ta tsaya ta saurara, kuma ba za ta ɓata lokaci a je gida a ce ai an ce miki 12 za ki dawo gida ba. Littafin Sarimul Battar, yanzu za mu yi karatu na biyar insha Allahu ta'ala. A karatu na biyar, yadda na faɗa, littafi na mutane da yawa a jihohin Najeriya sun saya, wasu sun za su biye biye mu kai tsaye yanzu, wasu kuma in mun sake a WhatsApp da sauransu za su ɗauka insha Allah. Mun ɗauki Sarimul Battar, duk da akwai mai babban bango, ba shi muke yi ba, mun ɗauki mai takaitacce ɗin. Ina jin a nawa kamar ya nuna karatunmu na uku da na huɗu mun yi bayani akan ta'arifin sihiri ko lughatan wasilahan, su maganar Laith, su Azhari, su Manzur, su Shamir, su Ibn Faris, da su maganganun Fakhruddin Arrazi, Ibn Qudama, Ibn al-Qayyim da sauransu. Sannan kasa na huɗu, wannan kasa na uku kenan, kasa na huɗu mun shiga kwaro dalilai akan shin mun shiga fasali na biyu, a sihiri a hasken Qur'ani da hadisi, don akwai wanda ba su yarda akwai sihiri ba. Sai malam ya fara kawo mana dalilai a cikin Alƙur'ani wanda yake nuna samuwar aljanu. To sai ka yarda akwai aljanu kafin ka yarda akwai mai sihiri din. Sai na biyu muka shiga dalilai a cikin hadisi akan samuwar sihiri. Tabbas littafin Sarimul Battar na Wahid Abdulsalam Bali da littafin Ɗibbun Nabawi, wannan bidiyo ne ka kunna musu audio, da littafin Ɗibbun Nabawi, littattafan nan guda biyu lalle lalle mai son ya zauna lafiya a rayuwarsa ya karanta su. Don shi Sarimul Battar matsala na sihiri wanda ido baya gani, shigan aljani, tsafi, sihiri wanda aka ci, aka sha, aka tsallake da ire-iren wannan. Amma kun ga Ɗibbun Nabawin nan, duk jinya da baya alaƙa da asibiti, shi kuma yana da magungunansa, wanda amfanin ƙaho da cututtukan da ƙaho yake, har magungunan zazzaɓi, malaria, typhoid, ciwon kai, duka ya yi bayani. Yadda a gaba zai tattauna su hawan jini, duk wasu cuta da ake fama da shi, shi Ɗibbin Nabawi ya shafe shi. Kai, Ɗibbin Nabawi shi ya mai da hankali kan abincin da muke ci, me yake alaƙa da shi na magani ko na cuta, sai da Ɗibbin Nabawi ya tattauna wannan. Shi yasa yana da kyau mutum ya san su duka biyu. Yanzu a Ɗibbin Nabawi ya zo ya bayani nama, menene amfanin nama, menene illarsa, kuma kowane nama sai ya faɗi sinadarinsa. Ya fara da naman rago da tinkiya, ya zo ya tattauna naman akuya da bunsuru, ya zo ya tattauna namar raƙuma, ya zo ya tattauna namar damon gwalahu. An gane ko? Kuma kowane nama na yana da amfaninsa, har gwalahu ya kawo amfaninsa, damo, naman gada, naman barewa, naman zomo, naman jakin jeji, zebra, don jakin gida ne ba a ci, amma na jeji ana ci. Namomin dabba ɗan tayi, kamar tunkiya ta mutu da ɗa a cikinta, kamar akuya, Kamar me yake alaƙa da asalin nama? A musulunci halal ne, ba shi da illa. Ya tattauna naman tsuntsaye, naman jirgi, naman bwambwa da ake yi, lahmul ius, naman iwas, naman agwagwan ruwa, naman babba agwagwan gida, naman shaho shirwa, naman kanari, a fara, wani sinadari ne ke ciki, kyanwa ya halatta ko bai halatta ba, wani abu da duka duk abin da ya san muna ci sai da ya babin su. Haka ya shigo kifi, kifi ma ya karkasa baka, banda baka, tarwada, karfasa, kowanne. Don dama magungunanmu yana cikin abincinmu ne. Yadda cututtuka mu a me muke ɗaukawa? A abincin. Yanzu idan mutum yana da cuta kaza, sai a ce kar ya ci abinci kaza, kenan abinci yana da cuta, amma ya ci kaza, kenan kaza yana da maganin cutar. To wannan shi ya sa ma don muhimmancinsa muka ga za mu sa shi a karatun maza. Hatta matsaloli na cutar koda, cutar hanta, duka ya kawo magungunansu. To yanzu Sarimul Battar, karatunmu na satin da ya wuce na uku tarifin sihiri, na huɗu akwai wanda ma bai yarda akwai sihirin ba. To bari a gamsar da shi akwai sihirin. Amma kafin a gamsar da shi, sai malam ce bari mu kawo masa ayoyin Qur'ani da yake nuna akwai aljanu. Mun karanto. Bari a kawo ayoyin hadisi da yake nuna akwai aljanu. Mun karanto. Dan me? In mutum bai yarda akwai aljanu ba, ba zai yarda akwai me ba? Sihiri ba. Don sihiri kasuwan aljanu ne da kwastomomin su bokaye. To mun kawo ayoyi akan ayoyin da Allah yake maganar jinnu, jinnu, jinnu. Kai har ma da muka zo ta karkarewa, sai malam yake ce mana a wato don ka sani ƙur'ani ya yi ta magana akan akwai aljanu. To sai da malam ya ce sai da ƙur'ani ya ambaci aljani da lafazin aljani ko a cikin ƙur'ani, aljani, aljani, jinnu, sai da Allah ya ambata sau 22. Kiran aljani da kalmar jan sau 7, kiran aljani kuma da lafazin shaitan a 68, ambatansa da shayatin 17. Sannan kuma muka shiga kawo hadisai, mun kawo hadisi 10 cikin ɗarukan hadisai da suke nuna akwai aljanu. To yanzu karatunmu na yau na biyar kenan ko, za mu yi karatu da yake nuna akwai me? Za mu yi karatu da yake nuna akwai sihiri, akwai tsafi ɗin. In ba tsafi, don me wasu 'yan siyasa suke zuwa Indiya a yi musu? Kina akwai. Don me wasu matsafa suke hawan dutse? To don me wasu 'yan cultism, mutum zai kai babansa, zai kai mamarsa ya yi tsafi don ya yi kuɗi? To yanzu za mu karanta dalilai, al'adillatu ala wujubi sihir, wujudi sihir, dalilan da suke nuna samuwar sihiri. Don jama'a, in baka yarda abu akwai shi ba, to ba za ka yarda me ka ne maganinsa ba. Shi yasa lokacin da cutar corona ta ɓarke, su NCDC ƙungiyarsu da gwamnatoci, su me matsalarsu da talaka tukuna? Talaka ya yarda ma tukuna akwai mai corona. Ai in bai ma yarda akwai ba, duk kariyar da ake so ya yi din ba zai mai ba. To shi a jinya, ka yarda kana da shi tukuna. Yanzu don menene idan mutum ya je asibiti, likita zai gwada shi? Ai in likita ya gwada shi, zai ba su a rubuce ga abin da ya same shi. Sai dai wani a gaya masa, wani kuma a ƙi gaya masa, amma a gaya wa danginsa. Don me? In cuta ne da za a hana shi cin wasu abubuwa, ya yarda ma tukuna yana da shi. Ku fahimci wani abu. Yanzu Da za a ce ki sha magani don kina fama da wani lalura, ke kawai ke ce bari in sha ba kawai, ni ban yarda ina da wani abu ba. To ko da kina da cutan, maganin nan in kin sha, tunda baki yarda kina da cutan ba, ba zai yi ba, ba zai amfani ba. In za ku ga misalin da yasa za ku gane. Yanzu ba mamaki wani zai iya fama da wani jinya, sai a jinyar a ji a ce ya nemi garafuno tarkatali, ya yi miyar ya ci, ko a ce ya je nemi jikilu, ma'ana ɗanyen kuka, amma koren ba farin ba, an gane, ya yi miyarsa, zai amfani, zai yi maganin cutar. Sai ce, "Oh, to ni shine miyan da nake sha kullum ai, ya ko yana sha cuta ya kama ni?" Sai a ce, "Eh, kina sha ne don kina kwaɗayinsa, kina sha ne a matsayin kina cin abinci. To yanzu kin yarda kina da lalura kaza, bari ki sha don magani." Kun fahimci wannan bayanin? To shine sai amfani don magani. In baki gama gane misalin nan ba, yanzu matasa da suke shan ƙwaya, normal ƙwayoyin da ake sha don magani na mura na me, shi za su sha. Kai ka sha ne baka da lafiya, kuma ka yarda baka da lafiya, kuma don rashin lafiyar ka sha, sai maka maganin cuta. Shi ko ya sha don buguwa, sai ya bugu. Wa inna ma li kulli mri'in ma nawa. Bari in ƙara muku na uku. Akwai wanda muka kasance tare da shi shekarun baya, ɗan biyu ne a umara a Makka, sai kafarsa yake yawan damun shi. To ya yi ta shan Zamzam. To shi ne kenan muka je muna tambaye shi, ya ce bari ya nemi maganin kemis. Muka je muka samu jami'in tsaro a haramin Ka'aba a Makka, sai muka tambaye sa ina za a samu saidaliya, gidan magani, gidan shan magani. Sai ya ce, "Me yake faruwa?" Sai na ce, "Wannan yana ciwon kafa." Sai ya ce, "To ga shawara, falyashrab ma'a Zamzam, ya sha ruwan Zamzam mana. Alam tasma'u anna rasula sallallahu alaihi wasallam qal ma'u Zamzam lima shuriba lahu, walakin in abaitum ha hiya tariq ila saydaliya." Sai ya kwatanta mana, in kun ƙi to ga hanyar zuwa abin nan. Shi da sai na ce ya yi ta sha bai masa magani ba. Sai ce matsalar tashrabuhu wa anta zam'an, kana ɗebo ishi ne sai ka zo ka sha Zamzam. Shi Zamzam ko in ka zo ka sha shi da ishi, ko da ka sa niyyar wani buƙatar ka, ba zai magani ba. Ka cika cikin ka, ishin ya tafi, ka ƙoshi, ka sha shi kana ƙoshe. Sai ya ce, "To shikenan, bari mu koma." Sai ya je irin ƙananan kofin nan, sai da ya sha wajen shida, sai ya ce yanzu cikinsa ya cika. Sai na ce, "To yanzu ka sha na niyyar Allah ya ɗauke maka ciwon kafa." Ya sha, shikenan, har yau ya kai shekara 4 kafar bai sake ciwo ba. To kun ga abin da nake jan hankalinku na yarda, ma'ana ka yarda kana da lalura, kuma wannan ka sha shi don me? Don wannan lalura. To shi da abin da akwai. A mu shiga dalilai da suke nuna akwai sihiri. Awwalan, al'adilla min alqur'anil karim, dalilai daga cikin Alqur'ani mai girma da suke nuna akwai samuwar sihiri. Qala ta'ala: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Wannan ba tafsiri za mu yi ba, dan ayar wattaba'u ɗin nan, ina jin a tafsirin mu na Ramadan na masallacin Doma, Masjid Umina Hawa a Gombe, kwana 5 muka yi. Alarama sai ya ja ayar a yi tafsiri kwana 5. Kwana 5 ɗin ma takaita shi muka yi, don ayar a rikirkice yake, in mutum bai iya fassara ta ba sai ya kafirta. Gaskiyar magana, Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu, kafiran zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wattaba'u, sun bi, ma tatlu shayatinu, abinda shaidanu suka kirkira, shaidanu suka kirkira, ala mulkin Sulaiman, akan mulkin Sulaiman, zamanin Annabi Sulaiman. Da akwai sharrin da suka yi wa Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya rasu a gonarsa. Kafin su kawo labarin mutuwar gida, suka yi ta rubuta takardu suka ajiye ƙarƙashin gadon Annabi Suleiman takardu na tsafi don a ce Annabi Suleiman shi ya wallafa. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, Suleiman bai me ba, bai kafirta ba. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu su suka kafirta. Me yasa? Yu'allimuna nasa sihir, suna koya mutane tsafi. Wannan ina jin zai zama raddi ga maganar Imamun Razi ko wane ne, za mu zo mu karanta can gaba. Shi ce koyan tsafi ma wajibi ne, dan Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. To sai aka mayar masa martani, koyan tsafi bai halatta ba, tunda Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafarta ya zama arne ba. Walakin shayatin kafaru, sai dai shaydanu suka kafirce. Me yasa suka zama kafirai arna? Yu'allimuna nasa sihr, suna koyar da tsafi. Ashe mai koyar da tsafi kafiri ne, wanda ya ja koya mishi tsafi shi ma kafiri ne. An gane? Wa ma unzila alal malakaini, inda in mutum bai sa ba sai ya kafirta din. Sai wasu sai su fassara shi kamar haka: wa ma unzila alal malakaini, da abin da aka saukar wa mala'iku biyu, bi Babila, a garin Babila, Haruta, mala'ika Haruta, wa Maruta, da Maruta. Wai suna nuna cewa akwai wasu mala'iku guda biyu, ɗaya mala'ika Haruta, ɗaya Maruta, suna koya mutane tsafi. To kun ga wannan, su mala'iku ba za su yi tsafi ba don kafirci ne. Kuma Allah ya kira mala'iku da la ya'suna Allah ma amarahum, kuma ya kira su da ibadun mukramuna. Saboda haka ka ce mala'iku na koyar da tsafi, mala'ika Haruta, mala'ika Maruta, wannan kuskure ne, ka jingina musu kafirci. Don haka wannan yana da fuskar fassara da yawa, amma ɗaya daga ciki, wa ma unzila ala, saukar da mala'iku biyu ba, ba a saukar da mala'iku biyu ba, bi Babila, a garin Babila, Haruta wa Maruta. Babu wani mala'ika mai suna Haruta da Maruta a garin Babila. Don wasu na cewa akwai wani mala'iku biyu, ɗayan mala'ika ba Haruta, ɗayan Maruta a garin Babila, sai ta koyar da bokaye sihiri. Sai Allah ce ƙarya ne, ba yi wa'annan mala'ikun ba. Ko kuma akwai wasu bokaye mutane, ɗayan boka ana ce masa boka Babila, boka Haruta, ɗayan kuma boka Maruta. Sai boka ba Haruta sai ya ce mala'ika Jibrilu ne yake ka masa kayan tsafi. Boka Maruta sai ya ce Mika'il ne yake ka masa kayan tsafi. Sai Allah ya ce eh, akwai boka Haruta da Maruta na mutane, amma ƙarya ne. Wa ma unzila alal malakaini, wa ma unzila alaihim malakaini kenan. Ba wani mala'ika da muka turo yana kawo musu kayan tsafi, ba hannun mala'iku a tsafi, don kafirci ne. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba su ma taɓa koyar da wani tsafi ba, hatta ya ƙula, har ma wasu cewa mutanen, inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu fa fitina ne, kada ka kafirce. Don wasu ka ce wai mala'iku in sun koya maka tsafi sai su ce amma fa kafirci ne, kar ka yi. Sai ta ƙarya ne, ba ya haka ba. Fa ta'allamuna minhu ba, kawai yan gari ne suke koya daga boka Haruta da boka Maruta, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da za a raba mutum da matarsa. Dan me ba ta wa zawjatihi ba? Tana an ce almar'i namiji, wa zawji ai an san matarsa. A nan Allah ya nuna ashe jama'a akwai sihiri, don Allah ya nuna akwai sihiri har tana da ilimi mai zaman kansa, wanda asali professors aljanu su suka wallafa shi. Yasa bokaye sun san me in an hada, wane zai tsani wane, ko wane zai so wane, ko wane zai yi ta jinya. Duk sun san kayansu, kowane irin sihiri da yadda ake. Akwai wanda in ana sa masa sihiri ma, wani abunsa ne za ka sai a riga caka allura, a sha jikinsa ake cakawa. Kun ga Allah ya nuna akwai sihiri, har ma yana da iliminsa. Yu'allimuna annasa sihira kenan, yu'allimuna annasa ilma sihir kenan, ya nuna sihiri akwai iliminsa. Tunda ya zaki ga ko da masu tsubbu, bokaye masu tsubbu, ai suna da kundinsu da aka yi ta zane-zane na sihirin. In wani abu ne a ce mai sunan wacce, sai a rubuta sunan, sai a ɗauki kalma ɗaya a kumbura shi, Babba, ina suna akwai mimun, a yi mimun ɗin babba, cikin mimun na a yi ta wasu rubuce-rubuce na su dabaru. Kenan wanda ya nuna akwai sihiri, kuma sihirin ilimi ne mai zaman kanshi. Kun fahimci wannan? Kuma a cikin sihiri sai Allah ya faɗi mafi hatsari wanda aka fi yawan yi. Ya ɗauko nau'i ɗaya na sihiri a nan ya faɗa, ma yufarriquna bihi bainal mar'i, sihirin da ake raba mutum da matarsa, sihiru tafriq. Har Allah ya faɗa akwai sihirin, kuma ana iya yi mutum ya auri mace wata kaɗan igiya uku ya ƙare, ya ji baya son zama da ita ko ba ta son zama da shi, igiyar ya ƙare. Allah ya nuna akwai wannan sihirin. Yadda in kina karatu kin je kissar annabin Allah Ayyuba, wa Ayyuba nada rabbahu anni massani shaytan bi nusbin. Wannan ya nuna ko akwai sihirin jinya. An gane ko? To sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, wa ma hum bazanto ba bidarrina bihi min ahadin. Masu sihiri ba sa cutar da wani mutum ɗaya illa bi iznillahi, sai dai da izinin Allah. Ku fahimci karatu. Yanzu ayar ya nuna mana akwai sihiri ko babu? Ya nuna akwai sihiri. Ɗaya kenan. Don walakinna shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihir. Sannan ko na biyu ya nuna sihiri suwaye iyayen gijinsa a karan farko? A shayatin. Sannan ko na uku ya nuna sihiri yana da ilimi, yu'allimuna nasa. Sai na huɗu ya nuna mana sihirin fa kafirci ne, wa ma kafara. Kaga kafircin farko Sulaiman, walakin shayatina kafaru, da ko inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kuma ƙarshe wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda a lahira ba shi da rabo, arne ne kenan, kafiri. Abin da ya rage kuma ya nuna mana na biyar, a cikin sihiri a sha akwai nau'in raba namiji da matarsa, wanda ko raba ta da mijin ko hana ta auren. Sai na shida ya nuna sihiri yana da cutarwa, amma sai in Allah ya kaddara. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, ba sa cutar da mutum da wannan sihirin illa bi iznillah. Idan as-sihiru yadurru bi iznillah, sihiri yana iya cutarwa da iznin Allah. Yadda za mu karanto a gaba, an yi wa annabi sihiri ko ya cutar da shi da izinin Allah, daga baya samu lafiya. An yi wa Annabi Musa alaihi salam sihirin rufa ido, sanda aka jefa ma sai ya ga maciji ne. Kun ga yayi masa tasiri, har ma ya tsorata, fa aujaza fi nafsi, har yana so ya gudu, walla mudbiran walam yu'aqib. Ko ga annabi Ayuba ya masa sihiri na jinya, ya shekara 10. Karshe malaka Jibril ya masa ruqya a ruwa, urkud bi rijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab. To kun ga wannan ya nuna akwai sihiri kuma yana cutarwa. Don haka don an cutar sihiri an yi wa mutum ya cutu, ba za a ce wannan ba mutumin kirki ba ne, bai da imani, shi yasa ya tasiri. A'a, in Allah ya kaddara sai sihiri ya cutar da kai. Kai ko sai a duba za ka samu tauhidi wajen neman magani ko za ka kauce. Kun fahimta? Sannan ko wanda ya maka sihirin kuma shi ko ya kafirta, ya zama dan wuta. Haka lamari yake tafiya. Sai Allah yake cewa wa yata'allamuna, duk masu koyan sihiri suna koyan ma yadurruhum, abu ne wanda zai cutar da su, wala yanfa'u, ba zai musu amfani ba. Duk wanda ya ce zai koyi tsafi, to cutar da shi zai, ba zai amfane shi ba. Wani matsafi ne, wani mai bugun ƙasa ne, wani boka ne ya kuɗi? Babu, babu, babu. Suna koyan abin da zai cutar da su ne, ba zai amfane su ba. Wala qad alimu, lalle hakika sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya sayi kayan tsafi, ishtarahu. Jama'a, wannan ya nuna mana ashe jama'a akwai sihiri har ana iya saya. Wani zai sayi lukudi, wani zai sayi dan, ko ba haka ba? Ai saya ake yi. Wani zai sayi fatalwa, wani ma in tsafin mai shi ya ƙare, shi zai ci a bashi ko a sayar mishi. Ashe akwai tsafin har ana saya, ko a saya da kuɗi rirris, ko a je a sayi baƙin akuya a kai, Ko baƙin rago, ko wani abu makamanci haka, ko wani ya sayar da 'ya'yansa. Allah ce duk wanda ya sayi kayan tsafi don ya yi kuɗi, don ya ci mulki, don ya ci mukami, to ranar kiyama fa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da rabo a aljanna, ba shi da rabo a ruwan alkausara, ba shi da rabo a inuwa al'arshi. In kun gan shi da rabo a kiyama, sai a wuta. Duk wacce ta je don a kori 'yar wane a gidan miji, ko a hana 'yar wane aure, ko a hana ɗan wane samun admission a makaranta, ko samun matsaloli a karatunsa, ko raba ɗa da ubansa, ko raba ɗa da mahaifiyarsa, duk wanda ya je ya ci aiwa wane sihiri, arne ne shi. Allah ce ba shi da rabo a lahira, ya ɓata lahirarsa. To duniyar kwana nawa ne har mutum zai ɓata lahirarsa? Kamar fa kai ne kana gudun hijira, an bi ka za a kashe ka, kana gudu don ka je gidanku, kawai sai a ƙona gidan. To ina za ka shiga? Wala kad alimu laman isharahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda ya sayi kayan sihiri ba shi da rabo a lahira. Wala bi'sa, wallahi yayi muni, ma sharau bihi anfusuhum, abin da suka saya wa kawunansu. Duk mai tsafi, abin da ya saya wa kansa yayi muni. To duk wanda ya sayi kayan tsafi fa, in don yi kuɗi ne ma, wani kuɗin ba zai ciwu ba. Ba yayi muni ba? Ko duk wanda ya sayi kayan tsafi a duniya ma yana fama, ko ya fama da rashin barci. Akwai wanda aka bashi magani ma ya kuɗi bayan ya kafurta ɗin shi, da sharaɗin kullum kunama guda biyu za su fito masa hammata, kowane ya harbe shi sau uku kullum ba. Kullum sai ya je harbi uku a hammatan dama, uku a hammatan hagu. Ba dai ba kansa wahala zai ba. Akwai irin wannan sun sai ma ya durruhum, abinda zai cutar da su duniya da lahira, wala yanfa'u, ba zai musu amfani ba. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, tar da abin da suka saya wa kawunansu, law kanu ya'lamu, da sun kasance suna da sani. Ko shi sihirin, abin da yasa zaki san zai cutar da ke, wani sihirin kana iya yi yau, kaga jikoki har na 30 sai ya riga damunsu. Tunda da an yi wayan abubuwan su ga mutanen da dole kai musu uzuri, sun yi abin babu addini lokacin. Yanzu yaran yanzu ne nan gaba za su samu sauƙi don an samu tauhidi. Wannan kenan. Sai Allah ce walau annahum, da wa'inda za su je wajen bokaye ɗin nan, amanu, da za su yi imani, wattaqau, su ji tsoron Allah, su roƙi Allah wajen biyan buƙatunsu, lamathubatu min indillahi, wallahi ladar da yake wajen Allah khairan, shafin su alkhairi, law kanu ya'lamu, da suna da sani. Dalilin kawo wannan ayar, yu'allimuna nasa sihir. Wannan ayar ya nuna akwai sihiri. Kar ka kashe sauran, ka bar su ya ci gaba. Na gaba, na farko, a aya na biyu da yake nuna akwai sihiri, qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum wala yuflihu as-sahirun. Kun wannan ya nuna akwai tsafi. Annabi Musa ya ce wa mutanensa, yanzu don na zo muku da mu'jiza, na jefa sanda ya zama maciji, kuna ta asirun haza, wai wannan sihiri ne? To ai in sihiri ne, wala yuflihu as-sahiruna, ma sihiri ba sa rabautuwa. Wannan ya nuna akwai sihiri. Na ɗazu ayar Bakara ce, aya ta 102 da 103. Na yanzu kuma aya ce a suratu Yunus na 77. Na uku, falamma alqau, lokacin da bokaye na Fir'auna suka jefa kayan tsafi, qala Musa, sai annabi Musa ya ce, ma ji'tum bihi sihir, wannan abu na zo da shi tsafi ne. Inna Allaha sayubdiluhu, amma Allah zai lalata tsafi. Inna Allaha la yuslihu ala amal al-mufsidin, Allah baya gyara aikin masu barna. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati, Allah yana tabbatar da gaskiya da kalmominsa, walau karihal mujrimu, ko da masu laifi sun ƙi. Suratu Yunus aya ta 81 da 82. Wannan ayar ya nuna akwai tsafi, dan boka sun jefa abu, annabi Musa ya ce ma ji'tum bihi me asihir, Annabi Musa ya ce wannan rufa ido ne, wannan tsafi ne. Kuma ya nuna akwai tsafi. Me rufa ido? Baya motsi a ga yana motsi, yana motsi a ga yana wuri ɗaya. Kuma Annabi Musa ya ce inna Allah sayubdilu, ashe Allah yana lalata mai tsafi. Kenan wanda ya nuna mana akwai tsafi kuma ana lalata shi. In za a lalata shi kuma ana neman taimako wajen Allah ya lalata. Inna Allah sayubdilu, Allah zai lalata shi. Na huɗu, abin da yake nuna akwai tsafi da sihiri, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Da aka jefa kayan tsafi, fa aujasa fi nafsihi khifa, sai ya fada ya jefa fi nafsihi cikin zuciyarsa khifatan tsoro. Wa ya ji tsoron a ransa? Musa, Annabi Musa. Kun ga gashi dai ya ga tsafin karara kuma har ya tsorata, ko Allah ya ce mana ya tsorata. Kullu sai muka ce la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai na mafi ɗaukaka. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ko talqaf ko tatalaqafu ma sana'u. Ka jefa abin da yake hannunka na dama, zai haɗiɗiye abin da suka yi. Talqaf zai haɗiɗiye. Me yake hannunsa na dama? Sanda. Wannan ya nuna ya in za ka riƙe sanda, a ƙa'ida masu riƙe sanda don abu biyu, akwai wanda don lalura. To kun ga in wanda don lalura, ta inda lalurar yake zai riƙe ko? In kafarsa na dama ne da lalurar, sai riƙe sandar da hannun dama. In kafar hagu ne da lalurar, sai riƙe sandar da hannun mai hagu. Amma in mutum zai riƙe sanda ne don ado, an gane ko? Ko mulki ko kasaita, to an fi so ya riƙe shi da hannunsa na dama. Wa alqi ma fi yaminika, me ya nuna abu ne ke yaminika? Sanda ne. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala me hiya zwali asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Wannan kenan. A'a, inna ma sana'u, lalle abin da suka aikata kaidu sahir, makircin mai sihiri ne. Ya nuna akwai sihiri ko babu? Akwai. Wala yuflihu sahiru, mai sihiri ba zai rabautu ba, haythu ata, duk ta inda ya zo, ko ya yi tsafi wa ɗan wane ko ‘yar wacce, ko da an samu biyan buƙata, komai yana da ƙarshe. Tsafin zai iya dawowa kan shi, ko mai shi ko ya warke ya zama tarihi, ko in bai warke ba ranar kiyama wannan wahala da ya sha na sihiri shi da ƙarshen wahalarsa, sai aljanna. Na biyar, Allah ce wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idza hiya talqafu ma yafakun. Mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, an alqi asaka, ka kulle sinni, ka jefa sandarka. Yana jefawa, fa idza hiya, sai ga ita wannan sandar, talqafu, tana haɗe ma yafakun, abinda me suka kirkira, ya afikun suka kirkira. Ai sihiri kirkira ne. Lafiyarsa sai a mai da shi mara lafiya, an gane ko? Kirkira ne. Fauqa alhaqu, sai gaskiya ya hauro, wa badala, sai ya bata ma kanu ya amalu, abin da suka yi. Fa ghulibu hunalika, aka yi galaba daga nan, wanqalabu, suka juyo, saghirina, suna kaskantattu. Wa ulqiya saharatu sajidin, bokaye suka faɗi suka yi sujada don sun ga abin da ya fi nasu. Qalu amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Shi yasa alhamdulillah samun masu ruqya da suka karanta wannan sun kawo sauƙi da yawa. Shi yasa za ga akwai ƙarancin mutane masu taɓin hankali a cikin mutane. Ko mu gane an ce sihiri, akwai wanda mutum ne zai maka, akwai wanda kuma ba ma hannun mutum, za a je wajen boka ne hada, akwai wanda kuma a'a, kawai aljani ne sai maka. Saboda haka ba wai dole an ce wani sihirtacce ne to wani mutum ne ya masa ba, don aljani ma karan kansa yana iya wani sihiri. Yadda kambun baka, ai aljani yana yi wa mutum. Ya ake ganewa? Annabi ya ga wata mace da bakin ɗigo a fuskarta wanda ake cewa ta wadar shedan. Sai annabi ya ce ja a yi mata ruqiya, jinnu ya yi mata kambun baka. Ba da mun karanta ba. Annabi ce duk jaririn da aka haifa In kun ji ya kwala ihun, jinnu ne ya mintsine shi. Mutum yana zuwa duniya, mai fara cin zalinsa aljani ne. Wa ulqiya sahara, ya nuna akwai sihiri. Na shida, a falaki, qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari ga ubangijin safiya ko na makamanci haka, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta, wa min sharri ghasiqin, Allah ya raba ni da sharrin dare, idza waqab, idan ya duhu, wa min sharri nafathat, Allah ya raba ni da sharrin masu tofi, nafathat, masu tofi, fil uqad, a cikin kulle kulle, kulli, ko su riga tofi a ramin allura, ko su ɗau zare. In sun ɗau zare sai su ja, kafin su gama ɗame shi sai su faɗi wani kalman tsafi, sai su kira suna wanda za su yi wa tsafin, sai su tofa a ramin zaren, sai su ɗaure. To wannan Allah ya nuna mana akwai sihiri, har ya saukar da maganinsa. Wa min sharri hasidin idha hasad. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi, babban malamin cikin malaman tafsiri, cikin tafsirin sa ya ce da Allah ta wa min sharri nafatha, daga shar masu tofi, yawan tofi, fil uqad, a cikin kulle kulle, yani yana nufi as-sahirat, matsafa, allahi, waɗannan da yanfusna, suke tofi, fi uqadil khayt, a ramin allura, hina yarqina biya, yayin da suke surkulle da ita. Duk da nassin ayar ya zo da mata, nafasati, bai ce nafatina ba. Duk da kuwa idan mutum ya duba, bokaye maza su suka fi yawa, amma don me kamar ya nuna mata? A'a, kwastamomin ne ai. In ba kwastama, boka zai bokanci ne? Duk da boka namijin da ya tofe tofen, amma waye sashi ya tofe tofen? Wata ce ta kawo sunan wani ko sunan wata. Yanfusna, suna tofi, fi uqadil khayti, a ramin alkhayt ko zare, hina yarqina biya, lokacin da suke surkulle da ita. Don tafsirin Qurtubi. قال الحافظ ابن كثير، ابن كثير ومن شر النفاثات في العقد. قال مجاهد وإكرمة وحسن والحسن وقتادة وضحاك، يعني السواهر، masu sihiri. Kun ga akwai sihiri kenan, dubi tafsir Ibn Kasir. Qala Ibn Jarir Tabri, Ibn Jarir Tabri ya ce ai wa min sharri sawahiri, ma'ana Allah ya raba ni daga sharrin masu sihiri, Allah wa yannan da yanfusna, suke tofi, fi uqadil khayti, a ramin zare, hina yarqina alayha, lokacin da suke surkulle a kanta. Qala al-Qasimi, Qasimi ya ce wa bihi qala ahlut ta'wil, shine maganar masu tafsiri, masu fassara, domin tafsirul Qasimi wannan ma ya nuna akwai sihiri. Wal ayat, ayoyi, fi dhikri sihiri, wajen ambaton tsafi, wa sahara, da matsafa, kathira, ayoyi suna nan da yawa, mashhura, sun shahara, inda mallahu adna ma'rifa, wajen wanda yake da mafi kankantar sani, bidinil islami, ga addinin musulunci. Don haka wannan ayoyin Alkur'ani da muka kawo, ayoyi wuri biyar, Bakara da sauransu, ayoyin biyar da muka kawo, ayoyin da muka kawo wuri shida, ya nuna akwai sihiri. Saura thaniyan, al'adillatu min sunna, dalilai a me, a hadisi wanda yake nuna akwai sihiri. An Aisha radhiyallahu anha qalat sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ta annabi yayi sihiri, a a rasula, kun ga yi masa fata, maf'ulun bihi ne. Sahara Rasulallah, waye sihiri? Rajulun, kun ga fa'il marfu. Yayi wa annabi sihiri wani mutum ne min Bani Zurai, wani mutum daga Yahudawa dan kabilar Bani Zurai, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai sihiri. An gane ko? Wani ba Yahude ne a kabilar Bani Zurai yayi wa annabi sihiri. Mai sunansa? Labidu ibn al-Asam. An yi wa annabi sihiri, waye masa? Ba Yahude. Ashe kana zaman zaman ka, arne sai je maka sihiri, kai baka sani ba. Wannan a san wannan. Yanzu arne ya je wa annabi sihiri, ana cewa Labidu dan Asam. Hatta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har manzo Allah ya kasance, yukhayyalu ilaihi, ana rikitar masa, annahu kana yaf'alu shay, zai yi abu, wa ma fa'alu, alhali bai yi ba. Wannan sihiri da aka yi wani nau'in sihiri ne, ya yi tasiri ɓangare biyu. Bangare ɗaya shi ya kawo ne, na biyu ɗin zai kawo a gaba. Wato annabi zai ji kamar ya yi wani abu amma bai yi abin ba.
Amma wannan a ɓangaren rayuwarsa, ma'ana sai ya ɗauka kamar ya wanke kayansa, alhali me bai wanke ba. Amma baya samun sa ɓangaren addini, baya jin kamar ya yi sallah alhali bai yi sallah ba. A wannan ɓangaren addini baya sha, sai ɓangaren rayuwa. Abu ne bai yi ba sai ya ɗauka ya yi, ko zai sai ya manta yin abun na rayuwa sai ya ɗauka ya yi. Shi da ɓangare na farko da sihiri ya yi tasiri. Hatta idza kana zata yawmi, har wata rana, au zata lailatin, ko wata dare, in ji Ummuna Aisha, wa indi, annabi yana wurina, lakinahu da'a wada'a, sai dai yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. Can gaba can malam zai zo mana wata babi ya kawo wani bayanai idan ayi wa mutum sihiri, in yana so ya gano inda aka yi binne sihirin da sauransu, akwai addu'o'i da menene da zai riƙa yi, kuma Allah zai kaddara masa ya gane wurin da yanayin da zai gane, duk ya tattauna a wurin. Annabi ya ta addu'a, ya ta addu'a, sai ya kwanta, sai ya barci. Da ya farka da asuba, sun maƙala, sai ya ce, ya Aisha, a sha'arti, kin sani kuwa, anna Allah aftani, Allah ya bani fatawa, fi mastaftaituhu fi, cikin abin da na nemi fatawarsa, na nemi fatawar Allah, waye min tsafin kuma a ina aka binne, Allah ya gaya min a daren yau. Atani rajulani. Kun san barci wannan yana da abubuwa da yawa, yana iya haɗa faɗa. Sai ka yi barci wani ya bi ka da wuka, sai ka ce to wannan ya kulla maka, makiyinka ne, alhali ƙarya ne, kawai don jin ne haɗa ku faɗa. Kuma mafarki, barci wannan yana haska mutum rayuwar shi. Mutum ya kwanta, shi yasa ake son ko yaran ki ne da safe ki riga tambayar mafarkinsu, don wani abu ne in za a magance da wuri a magance. Annabin Allah Yusuf tun da ya mafarki yana ƙarami, sai baban ya gane. Allah baka ƙwarewa a fassarar mafarki. Wa kadhalika yajtabika rabbuka, sai me? Wa yu'allimuka. Yaro ya ce kullum ya kwanta yana mafarki yana fareti da kakin soja, to sai ki je to wannan za mu adana shi zai zama soja. A'a mama, zan je soja, ba za ki gardama da shi ba in kin ji ya ce ya ta mafarki da shi a baya ta yana ƙarami. Wani ta mafarki da kayan likita a jikinsa, to sai a tura shi medicine. Shi yasa da yawa mutum sai je wani karatu kuma aikinsa kuma ba zai shafi karatun ba. Wani abun Allah yana haskawa ta yara suna ƙanana. Shi yasa har mafarki za ta yara, to kai wani yawan mafarki ne? Don wani lokaci ba wani yaron wani matsala zai fama da shi. Sau nawa ne za a zo a ce ga wani yana fama da matsala tun yana ƙarami ne, sai da ya kai shekara 30 aka gane. To kun ga da a ƙaramin da ana tuntubar irin wani za a magance shi. Wannan kenan. To shi kenan, yaro yana yawan mafarki, shi kawai yana da jansi da yana buga ball a jikinsa, kullum yana gaya miki haka, to sai ki sa ido a kan shi kenan. Eh, su waye abokanansa, kaza kaza. Wani abun za a baki sata amsa ba. Yau da yawa akwai ire-iren wayan abubuwa, wasu abubuwa da yawa yanzu ko mu muna gani a rayuwa, sai ka ga a da a ƙaramin ka kayi ta mafarke mafarken wasu abubuwa, yanzu ma sai ga su kake gani. To haka rayuwa suke tafiya. To annabi da ya farka da safe sai ce Allah ya bani amsar abin da na tambaye shi. Ta ce ga yanda ya faru, atani rajulani, ina kwance ina barci a mafarki sai naga mutane biyu sun zo mun. Mutane biyun nan mala'iku ne biyu, amma sun zo a siffar me? Mutum. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'asi, sai ɗayan su ya zauna dab kaina, wal akharu inda rijli, ɗayan wajen kafana. Faqala ahaduhuma li sahibi, sai ɗaya ya ce wa ɗayan, ma'ana na wajen kafan shine Mika'il, na wajen kan shine Jibril a siffar mutane. Sai ɗaya ya ce wa ɗayan, ma'ana na wajen kafa ya ce wa wanda yake wajen kan, ma waja'ur rajul, menene cutar mutumin nan da yake barcin? Kuma za a tattauna cutarsa, shi yana ji a mafarki. Faƙala, sai na wajen kan ya ce maɗabubun maɗbubun, an sihirce shi. Wannan tasmiyatu shay bi diddihi, Ambata abu da kishiyarsa. Asalin ɗibbin ayi likitanci, warkarwa ne, likitacce ne, mana an sihirce shi. Qala, sai ce man tabbahu? Na wajen kafan sai ce waye sihirce shi? Sai na wajen kan ya ce qala Labid ibn al-Asam, Labid dan Asam mana, wani boka. Qala fi ayi shay, a cikin me aka hada sihirin? Sai ce qala, sai ce fi mushdin wa mushada, fi mushdin wa mushada. Ya ce mushdin kum, kun san kum? Matashi, matajin kai, matashin kai, matajin kai, kum da ake taje kai. Shi yasa kum naki da ke taje kai da sauransu, ko kafin ki aje su ki cire duk gasu da yake jiki, ko kuma ya zanto wurin aje shi daban. Ke ma kina yi wa mutane kitso, in an ce ki kawo gashi, kar ki kawo. Shi yasa ko kitso za ki je, ki san gidan da za ki je kitson. Dan sihirin da aka yi wa Annabi an yi amfani da gashin kansa, an yi amfani da gashin kansa. Dama ana neman gashin kanka ido a rufe, sai a duba ina kake zuwa aski, sai a je wajen wanzami, ya samu mara tsoron Allah ne, sai a bashi kuɗi, ko mai salon. A me aka haɗa sihirin? Sai a ce fi mushna a kum wa mushada. Me mushada? Gasu da suke jikin kum. Ma'ana an sa ne, an sato kum da Annabi yake amfani da shi, aka zaro gashin sa da ya makale a jikin kum ɗin. Wa juffi ɗal'i nakhla. Duk wayannan kalmomin zai fassara miki su a gaba fa. Wa juf, juf shine yana, da yana aqal na fure, da yanan fure nakhlati na bishiyan dabino, zakarin namiji. Kusan bishiyan dabino akwai namiji, akwai mace. Namiji yana yin fure, kuna ji? Ta macen tana yin fure. Sai dai namijin in yi fure, furensa ba sa zama 'ya'ya. Furensa na namijin shi ake kwashewa. Ya an kwashe sai a busar, ya bushe sai a daka. In ta mace nata ta yi fure, sai a watsa wannan garin furen dabino namiji, a yi kilili shi, a yi barbara wa dabino ta mace, sai ya zama 'ya'ya. To furen dabino namiji aka ɗiba, an gane ko? Sai aka haɗa da gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka sa a cikin wani abu, aka yi ta kulle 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 kulle. Kala a mafarkin ba Annabi yana jin suna ta hira, sai na wajen kafan sai tambayi na wajen kan, wa aina huwa? To aina aka binne, ina yake? Qala ta fi bi'r Zarwan. Akwai ruwayar Zarwan, akwai ruwayar, in ba manta ba, Arwan. A rijiyar Zarwan, akwai wani rijiya ana jansa rijiyar Zarwan. Fataha Rasulullah sallallahu alaihi, Annabi da ya tashi da safe ba yayi wa Ummu Aisha bayani, sai Annabi ya je rijiyar. Fi nasi min ashabi, cikin mutane, cikin sahabbansa. Kuna ji? Faja'a, sai Annabi ya zo. Fa qala, sai ce ya Aisha, ya Aisha, ka anna ma'aha, kamar ruwan koyi, ruwan rijiyar ma ya zanto kamar nuqa'atul hinna'i, ruwan lalle. Ko kuwa fi da sanin ruwan lalle yanzu yana zama ja ko? To sai da kayan tsafi na ya mai da ruwan rijiyar na ya zama ja. Wato da aka shiga rijiyar, a rijiyar akwai katon dutse, aka ɗaga dutse aka sa tsafin a gargashi. Kuma Allah ya sanar da Annabi. Wa ka'anna ru'usu nakhliha, kamar kan furen itacen dabino, ru'usu shaɗin, kamar kan shedanu ne ko kamar kan macizai ne. Qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, afala stakhrajtahu, shin ba za ka fitar da shi a garin nan ba? Waye kenan? Labidu ibn al-Asam da ya maka wannan sihirin, shin ba za ka sa kore shi a garin nan ba? Kun fahimci wannan? Eh, shin ba za ka kore shi a garin nan ba? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a batun kore ku bar shi. Qad afani Allah, Allah ya bani me? Allah ya bani lafiya. An gane ko? In ka zo karka yi office sai ka yi downloading don recording ina ya tsaya, don mu zo mu cire audio. Ma'ana ba zan cire shi a gari ba tunda Allah ya bani lafiya. Fakaritu, ina tsoron an ufira ala nasi, Kar in tayar wa mutane fi a kansa sharran, wani sharri. Fa amara biha, sai annabi ya umarni, fa dufinat, wannan kayan sihirin aka me, aka bizne shi. Ma'anil kalimat, ma'anonin kalmomin nan. Madbubun, kun ga ya fassara mana mashurun ko sihirtacce ne. Man tabbawa ya sihirce shi, ya ce man sahara. Almushata shine ash-sha'ru, gashi, almutasaqatu, wanda ya faɗo, minan rasi, daga kai, wal lihiya, da gemu, inda tarjiliya, yayin tajewa, tarjilihima. Juffu dal'i nakhla ko aljuffu shine huwa alghisha, yana, alladhi yakunu ala tal, wanda yake kasancewa ala tal'i, akan me, ganyen dabino, ala tal'i, akan ganyen dabino. Aha, at-tal'u huwa ma yatli'u min an-nakhla, shi da abin da yake bullowa daga bishiyan dabino. Thumma yasiru samara, daga baya zama 'ya'yan tatuwa, idza kana unsa, sai zama 'ya'yan dabino in mace ce. Wa idza kana zakar, in namiji ne, lam yasir samaran, baya zama 'ya'ya, bal yukalu, sai dai a ci sa darban. Menene ma'anan darban? Danyen shi ko, sai a ci danye, eh, darban danye, sannan ko ɗariyan kai ko ɗanye. Wa yutraku, a bar shi, ala nakhla, akan dabino, ayyama, na wasu kwanaki, ma'luma, sanannu, hatta yasira, har ya zanto, fihi shay'un, a cikin sa ko wani abu fari, mithlu daqiqi, kamar gari, walahu ra'iha, yana da kamshi, zakiya, mai daɗi. Fa yulaqahu, da shi ake kililiwa, al'unsa, dabino ta mace. Nuqa'atul hinna shine hamra, ruwan ta zama ja, an gane ko? Mithlu usaratil hinna, kamar ruwan lalle, jikakken lalle, idza wudi fil ma, idan aka sa a ruwa. Ka anna ru'usu nakhliha, kamar kan dabinonta, ru'usu shayatin, kamar kan shedan ko kan maciji, ai annaha mustadiqa, tana nan karama, ka ru'usul hayyar, kamar kan macizai. Wal hayya, shi maciji, yuqal laha shayatin, ana ce mata shaytan. Don aiko da Allah ya ce fa inna, da Allah ya zuwa kan maganar zaqum ko a zalika khairu nuzulan amme am shajaratu zaqum inna ja'alnaha fitnatan lil alamin da lil zalimin, fitnatan lil zalimin. A Allah ya ce mun sanya ta fitina ce ga azzalimai. Dal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Ina jin suratu Safat ko? Ma'ana Allah ya ce shi itacen zaƙun ɗazu, ina jin mun fassara ayar a tarjamar asuba, kamar kan shedan, wasu sun ce kamar kan maciji. Ta yaya zama kamar kan maciji? Da maciji da me yake cizo? Da kai. Ma'ana za a ce mutum ya ci kuma yana ci suna cizonsa a cikinsa. Allah tsare mu da wannan bala'i. Wal hayya laha yuqal laha ash-shaytan, wa qila arada anna sayyi'atal manzar, ana nufin tana da munin gani, qabi'atul ashkal, tana da mummunar yanayi. Sai mu tsaya na wannan shine ƙarshen ƙasar na biyar. Abu da muka faɗa na daidai, Allah samu tarayya alada kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya fi mana. Wallahu a'lam.